Ai da ta hango shi ta ce, "Hi." Wai ita baturiya mai magana da hanci. Shi kuma ya sama, "My dear, my honey." Kafin a matso duk an ƙosa a haɗu. Sai ka ji ana, "Give me five." Sai a kama hannun a jawo, a hugging, a kiss, a wannan, kafin fa a soma taɗi. An gama tsotse-tsotse. To ki gaya mani, neman auren da aka yi shi akan haka, in ba wani hikima na Ubangiji ba, a samu 'ya'ya na gari masu tarbiyya? Domin gini ne aka assasa shi ba akan takawa ba. Afaman ussisa bunyanuhu ala taqwan min Allah kaman assasa bunyanuhu ala shafa hufratin minan nar. Wanda ya assasa foundation ɗin ginin shi akan tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah da taka tsantsan kai ya saba ma Allah, zai daidai da wanda ya assasa ginin shi akan saban Allah da cin mutuncin addinin Allah? A wannan ya sa tushen ginin shi ne a gefen wabcecen rami za su auka ciki, ramin kuma na jahannama. So lokacin da aka zo, tunda mun zo wannan gabar, ina gudu ne in yi mana shimfiɗa don muna barin asali a baya, sannan mu ce muna son sakamako a gaba. A taƙaice duk wancan bayani da na yi, ina nuna mana kafin ma ki ce kina son Ada ko Mudi, ki binciki addininsa, ki binciki ɗabi'ansa, domin shi ne uban 'ya'yanki. In kika kuskura wannan, wallahi har abada rayuwarki zai zama a barkace ne. To shikenan, yanzu muna zaune ga mata ga miji, ana fatan a sami zuriya tayyiba. Menene wajibin mata, menene wajibin miji? Kun ga a musulunci kana zuwa za ka sanar da ita kai na Allah ne, ita na Allah ne, da ibada za ku soma. Ko ba haka ba ne? Ku yi sallah, kai mata du'a'i, ka nemi alkhairin da ke tare da ita, ka nemi Allah ya tsare ka barin dukkan wani sharri da zai iya aukuwa a tsakaninku. Sannan a ci gaba da aure. Yanzu mafiya yawan ma'aura, ina mai baƙin cikin faɗin wannan ba don ina so ba, amma ya zama lalura. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce wanda duk zai ga iyali ya yi addu'a, "Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana." Ya Allah, ka nisanta shaiɗan barin haɗuwanmu. Abinda za ka azurta mu da shi na zuriya, Allah ka nisanta shaiɗan barinsa. Annabi ya ce in Allah ya ƙaddara haihuwa a wannan haɗuwa, shaiɗan ba zai taɓa cutar da abin da aka haifa ba. Yau haka ne? Yau haka ne? Mafi yawa suna kallon fim ne. Wata ƙatuwar fasika tana gwatso, wani ƙaton fasiki yana karkacewa, shi ma yana karkata mazaunan shi. Mata da miji daga nan za su birkice. Kai, wannan ma mai tsarki ne. Da yawa yanzu maganan da ake yi ba maganan addu'a ba, ba maganan wani abu da Allah ya yi umarni ba. Lokacin da mata take son miji ko miji ke son mata, sai su buɗe ma junansu blue film. Su ga yanda ake ɓanna a duniyan ja'irci. Daga nan ne su ma za su shiga nasu. Kallon blue film ya zama ruwan dare sai wanda Allah ya kare. Allah sa ba wata a nan. Allah sa ba wata a nan. Saboda muguwar wayan nan ta lalata mu.
Inda ana sawa ne na musamman, ana sai da kaset ne na bidiyo na musamman, yanzu an wuce nan. Yanzu zaman nan da muke yi, za ka iya nemo Amerika irin abin da suke na blue film ka buɗe live da sauran ƙasashen duniya. To ta kai ma mutanenmu yanzu sun mai da wannan sana'a wajen neman 'ya'ya. To sai da kuka ga blue film sannan kuka nemi ɗan, kuma aka samu a lokacin. Ba ku yi wancan abin da Annabi ya ce za a samu tsaro barin shaiɗan ba, ke kin san in ba a yi sa'a ba, yayan shaiɗan za ku haifa. Yayan shaiɗan. Akwai abu da ya bani tsoro, kuma dole in faɗi ko ba daɗi. Kwanan baya ba a haɗa wata ba, baban wata yarinya ya mata aure ya zo min da kuka. Cashi. Ana ta samun saɓani tsakaninta da miji. Me ke aukuwa? Me ke aukuwa? Sun kasa ganewa. Kai da abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai shi mijin ya zo ya samu ƙanin mahaifinta, ya ce, "Baba, ku yi haƙuri in faɗi me ke aukuwa. Wallahi ba ta yadda da ni wai sai na tsotse ta." Kun ji fa? Sai ya tsotse ta. Saboda haka za ta tuɓe ta ce ya zo ya tsotsa. In kuma bai tsotsa ba, tashin hankali, ba ma yadda da shi ba. Amma in ya tsotsa, shi kenan. Ya mace. Da yawa maza suke ma mata wannan ƙarfan faman da fin ƙarfin su ce ta sha nono. Saboda rashin ɗabi'a na musulunci. Muna faɗin wannan, dole mu faɗi, don da yana yawo a cikinmu. Ina tarbiyya? A haifi ɗa a samu nagari, a haifi a ce ana son ta zama shiryayya. Ya ce, "Baba, wallahi shi ke haɗa mu faɗa. In na ce ba zan yi ba, ni ba na so, ina ma jin ƙazanta ne." Ya ce wallahi akwai ranar da ya gaya mata haka, ta ce ina zuwa. Ta ɗauki sabulu ta je ta wanka, ta wanka, ta fito. Ta zo tsirara ta zauna a kujera, ta ce to ta wanke ta, ya zo ya sha. Shi ne hankalinsa ya tashi ya rugo wajena, yaya za a yi? Sai na ce, to tsaya mu gaya ma kanmu gaskiya. Tsaya mu gaya ma kanmu gaskiya. Ɗayan biyu ne, ba na uku. Bisa kyautata zato, bisa kyautata zato, ba inda ta koyi wannan sai a wayarta. Wannan kalle-kalle take yi na blue film. Domin yau duniya akwai matan da suka shahara sun mai da wannan sana'a, miliyoyi suke samu. Za ka ga mace da maza uku a lokaci guda. Wani ya sa mata halittansa a baki, yana amfani da ita ta baki, wani ta dubura, wani kuma ta kafan asali a lokaci guda. Akwai su, akwai su. Ka rasa ma aljana ce. Sannan akwai mata 'yan maɗigo, wanda su kuma za su haɗu da 'yan uwansu mata suna wannan lashe-lashen na gaba da halshensu su tsotsa su lasa. Larabawa suna ce mashi allahasu.
Akwai kuma maza da mata su kuma, wanda in sun haɗu, shi yana tsotsan nata, ita ta cika baki da nashi. Na ce ko dai ta koya a nan, shi ne mafi kyautata zatona, ko kuma practically take yi da maza kafin ta yi aure. Domin in ni har na fi ba da ƙarfin ma tana yi ne. Domin me? Idan kallo ne kawai, yana da wuya ta jarabtu cewa dole sai an mata. Dole sai an mata, in ba a yi mata ba ya zama tashin hankali. Amma in dama ana mata ta saba, ya zama mata jiki, ya zama mata maita. Saboda haka yanzu ta yi aure, dole miji ya mata, don ba za ta iya haƙuri babu ba. Na ce to ɗayan biyun nan wallahi ba raba ɗaya biyu, akwai guda ɗaya. Bai yiwuwa yarinyar da ba ta wannan ɗabi'a, ba ta wannan sana'a, ba ta kalle-kallen banza, ta auri miji wai ta ce sai ya yi mata wannan ɗabi'a. Ba zai yiwu ba. Mace mai kunya, mace mai yakana, macen da ma in sabuwar aure ce, in dai mai kamun kai ne, kana kamo ta tana zillewa. Sannan a ce ita ce za ta ce ta shiga ɗakin miji a farkon farawa ta ce ga abin da take so a yi. So na ba shi shawarwari, na ce kuma wallahi sai kun taru a kanta gaba ɗaya. In ba haka ba, ba maganan wannan mijin ba, auruwa ne gaba ɗaya ba za ta yi ba. Don in sun rabu da wannan, wanda ta aura ma za ta ce sai ya yi, shi ma ba zai iya ba, in dai ba ta samu ɗan uwa abokin tafiyarta ba. To haka aka yi. Daga baya kwana kaɗan ya dawo ya ce wallahi ta ce tana kallo ne a blue film, amma ta tuba, ta tuba, ba za ta sake ba. Na ce Allah ya sa. Na faɗi wannan domin na nuna.